Amerika, irin iskancin da muke jin labari a Ingila, a Faransa, iskancin da muke jin labari a kudancin ƙasar nan ya shigo cikin al'ummar musulmi dumu-dumu. Kuma daga ka zo kana ƙoƙarin rage wannan ɓarnar, sai a samu ‘'yan uwanka musulmi su ta a kanka. Yanzu ga Malam Aminu Daurawa, hafizahullahu fi sirri wal alam, Allah ya kare mana ya ƙara masa lafiya. Operation ya fitar, Operation Kauda Baɗala, a jihar Kano ƙarƙashin jagorancinsa na kwamandan Hizba. ‘Yan mata ne jama'a a university na Kano, a faculties na karatu, a ainihin wato sauran makarantun da ba na jami'a ba, a secondary schools, a FCEs, a polytechnics, haka ake zuwa ake ɗebo su. Iyayensu sun tura su daga Gombe, daga Kaduna, daga Abuja, daga ina ne, daga Jigawa, daga Maiduguri, daga Borno, daga ina ne, duk sun tura su yi karatu. Sun zama karuwai masu lasisi. Haka za su bar, za a zo bakin hostel, yadda ake layin sayan abinci. Na rantse muku da Allah, in kuka je jikin jami'o'in ko a nan Gomben da muke magana, wallahi idan 9 zuwa 10 na dare yayi, ka je bakin gate ɗin university nan, yadda ake layin sayan abinci ana biya, haka ake layi da motoci ana jidar 'yan matan nan, ana shiga cikin hotel hotel ɗin da suke cikin garin nan ana kwanciya da su. Tunda kun dage dole sai kun yi karatun boko, to mu ba mu ce boko haram bane, boko halal ne, ku je ku yi, amma dai ku ji me ke faruwa da 'ya'yanku. Wannan bawan Allah ya zo ya sa Operation Kauda Baɗala. Ina ji ana hira da wata, da bakinta take cewa yau kwana 7 kenan wannan mutumin yana zuwa yana ɗauko ta, yana zuwa yana kwanciya da ita a wannan hotel, kwana 7 a jere. Cikin waɗanda aka kakkama. Ɗaliba, ɗaliba, yara sun zama 'yan iska, sun zama fetsararru, sun zama lalatattu. Na taɓa yin tafiya zan je wani gari nan, me sunan garin ne kam, idan ka ɗauke wajen hanyar Kinafa ne nan, hanyar Kinafa, me sunan, ina jin ko Ɓalɓiya ne ko ina ne Ɓalɓiya, a hanyar Kinafa take ko hanyar Ƙwaya? Eh, to Ɓalɓiya a wajen hanyar Ƙwaya ne ko Ɓalɓiya? Mashigan guda biyu ne ko akwai a cikin Tashina? To wallahi na bi hanya ina tafiya kawai sai muka yi kiliya da wani lecturer, lecturer ne na university, malami. Sai ya mun wuta, ya gane mota, ni ma sai na mar. Ƙarshe dai sai na ga yana ƙoƙarin parking, ya sa trafficator, ni ma sai na sa na yin kaɓe. A'a, ba zan faɗa muku sunansa ba saboda ba abun a faɗa ba ne, ba na son bayyana sunan. Muka gaisa da shi, a'a, ɗan kai daɗe, lafiya na ganka daga cikin ƙauyen nan? Ya ce, malam, ai na je neman aure ne. Na ce, neman me? Ya ce, neman aure. Na ce, a wannan ƙauyen? Ya ce, ƙwarai da gaske. Na ce, ina ‘'yan matan naku da kuke karantarwa a university? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce, ina? Ya ce, na rantse da Allah malam, ko kyauta ka bani ba zan ɗauka ba. Ya ce, yaran da muna kallo ‘'yan uwanmu lakcarori suna danne su. Na rantse da Allah abin da ya gaya min kenan. Lakcarorin ma wasu har da arna suke zina da ‘'ya'yan musulmi muna gani. Ya ce, a nan cikin Yajuju wa Majujun zan ɗauki mata? Ya ce, wallahi gara in je in samu wacce ta gama secondary school a cikin wannan ƙauyen, ba ta san komai ba. Ya ce, na ɗauko in zo in tarbiyyar abata ta haifa min ‘'ya'yana na arziki, ba ‘'ya'yan iska ba. Na ce, iye? Ce, ƙwarai da gaske mana. Wallahi wannan true life story, in na faɗi sunansa duk nan kun san shi, wallahi lecturer ne a nan. To ka duba ka ga yadda al'amuran mu suka dawo. To Malam Aminu Daurawa ya zo ya sa wannan operation Kawar da Baɗala ɗin, aka tafi gidajen hotel hotels. An yi hira da Malam Daurawa, ya ce rahoton da suke samu na irin iskancin da ake a waɗannan hotel hotels ɗin, wacce wallahi tallahi matuƙar kai musulmi ne na arziki, Matukar kai bawan Allah ne nagari, matuƙar kana kishin al'ummarka da addininka, kai wallahi ya ce ko kai ba musulmi ba ne, idan ka ji irin barna da badalar da ake yi, ya ce abin sai hankalinka ya tashi, ko ba 'ya'yanka ba ne wallahi. Yace to don haka a matsayin da Allah ya ba mu, za mu iyakacin ƙoƙarin mu kafin lokacin mu ya kare, mu iya ƙoƙarin mu mu kauda abin da za mu iya kawarwa, mu barwa Allah shaura. Ba shikenan ba? Dama man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Na wannan abu na din barna hotel ba ɗan makaranta, ɗan makaranta malam, yara ƙanana. Yasa wallahi tallahi da annabi ya ce kullukum ra'in ɗin nawa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wallahi ba wai haihuwa kai ka bazo yara kawai ka tura su makaranta ba. Wallahi wajibinka ne ka dinga bibiyar me wannan irin rayuwa suke yi. Ka bata ta ci ta sha ta ƙoshi a gidanka, ta je kuma ta kwanta wani ƙato, wani gardin banza matsiyaci. Ta dawo gida tana gaishe ka gaisuwar munafurci, baba ina kwana, kuma ƙarya take yi, gurin wani ta je ta. An ce a aurar da su, an ce a'a. To shikenan, ku basu su yi ta gararan ba. Mu dai har yanzu irin theory na iyayenmu na da, wallahi mu muna kan shi har yanzu. Arziki Allah ne ke yin sa, kuma mu yanzu abin da muka gano ma ba ma talaka ma a duniya irin dan boko. Ko ba haka ba ne? Wallahi ba talaka a duniya irin dan boko. Mutumin da an lissafa mar abin da zai samu a wata, kuma ma abin da zai samu ba abin da ya taka kara ya karya. Akwai ma talaka irin ma'aikacin gwamnati? Sai zallar basussuka. Sai wata ya kare suke tsammanin rahama. Mu kullum a cikin rahama muke. Eh? To, ka fantsama kasuwa in kana so ka zauna lafiya. Yanzu akwai wani yaro a nan yake aiki, a nan abin nan Federal Medical Center, makocina ne a Arawa lokacin da zauna a Arawa. Wasu sun na faɗi sunan su ba ku san shi. Yana aiki a Federal Medical Center, amma yana aikin wuta, yana aikin hannu. Wallahi tallahi ya gaya mun akwai lokacin da aka yi wani yajin aiki, su ma nan aka hana su albashi yayi. An jima ba a musu albashi. Ya ce ya rantse da Allah, MD ne kaɗai wanda ya kai matsayin MD ne kaɗai bai zo gurinsa neman bashi ba. Ya ce amma duk wani babban likita ya ce zai buga masa alaya a samu wata 20 da Allah 20K. Ka gama turancinka duk na banza, ba abin da kake da shi. Na rantse da Allah za a samu 20K. Duk turancin ya kare, bai da kwandala mala. To wai a hakan ka yadda ka bar yarka ta je ta yiwo kwalin da ba zai mata amfani ba, kai ma ba zai ma amfani ba. Allahumma illa ilimin da za ta samu, ta samu wayewa na rayuwa, amma in dai magana ta samu abin duniya ne, ƙarya ne wallahi. To shi yasa wallahi wanda zai yi karatu da manufa ta addini da gina rayuwa da karantar da iyalai, wallahi ya fi wanda yake karatu da niyyar wai ya je ya aiki ya samu kuɗi. A Najeriya? A Najeriya? A ka tafi dai wata ƙasa, amma dai banda Najeriya kan sun gama kashe komai, sun hana kowa sakat. To amma a hakan kake so ka lalata lahirarka, baka tsaya kai wa kanka tsari da zai zama maka mai amfani duniyarka da lahirarka ba, daga kai har iyalanka. To ƴan uwa, wallahi mu sani wannan yana daga cikin abin da ya sa kuka ga annabi ya sa irin waɗannan dokoki da ƙa'idoji. Mata kar su fita kaza, kar su kaza, in za su yi kaza, a kula da kaza. Amma ka duba yanzu yadda suka fantsama duniya mala, suka batsar da duk karantarwar manzon Allah. Duk abin da abu mai amfani sun jefar da shi, sun dawo suna neman yancin kansu. Kaga mace tana gogayya da maza, wata ma har ta fi maza tsageranci da tsiwa. Yau an waye gari mata 'yan duniya su ake ji, su ake maganarsu.
Kwanan nan na biyo wani layi zan wuce, sai na ga wasu jama'a haka sun taru. Sai nake tambayar wani, na ɗan yi burki saboda mu muna da tsegumi da ka gan mun nan, mu masu da'awa muna da tsegumi wallahi. Komai sai mun tambaya. Yanzu ba gashi labari zai zo muku ba, da ban tsaya na tambaya ba, kaga da ba za ku ji ba. Ko ba haka ba ne? Haka duk motsi sai mun tambayi me yake faruwa. Na sauke gilas na tambaya, na tambayi wani ce ya me yake faruwa ne? Yace a ai yar wasan Hausa ne, wace ce Gombe ta zo. Wallahi na ce a wace ce Gombe? Ba na so in faɗi sunan ne saboda na ce a na ce ita ne yanzu duk aka taro hakan nan. Yace eh. Na ce to me ta zo yi? Wai ta sayi wani gida ne a nan, ka ji fa, ta sayi gida ne a nan naira miliyan 15. Turo kuɗin kawai ta aka biya kuɗin gidan, ba ta ma zo gidan ba ta gan shi, sai ranan ne ta zo ta taga gidan. To shine aka kyallaro ta, shine dandazo da manya. Na rantse da Allah wani hadda gemu wai ya zo yana kallon wace ce Gombe. Ka duba ka ga lalata malam, wai ya zo hima yana kallon ta. A sharare yau su ne abin sha'awa. Bayan wannan abin ya faru bai wuce da sati ɗaya ba, sai muna hira da wani, sai nake kawo masa wannan magana, sai ya ce he dariya, ya ce aka raba kalla, ya ce ai da zan faɗa ma wani abu akan wannan yarinyar da za ka yi mamaki. Ya ce Allah, ya ce wallahi, ya ce ni makwabciyarmu ne. Ya ce akwai saurayinta shekara kusan 15 da suka wuce, wanda take zuwa har ɗakinsa ta kwana, shi yasa na ƙi na faɗi sunan saboda wannan wani sirru ne. Ya ce na rantse da Allah a gabanmu da asuba zai mata dukan tsiya, yadda keta ya tattaka ta ya kore ta. Ya ce abin mamaki, wai yau wance Gombe wai ita ce yanzu take zuwa garin nan tana sayan gidan miliyan 10, miliyan kaza, miliyan kaza, saboda iskanci ya ɗaure mata gindi. Ya ce jaka wawuyar yarinya malam, a lokacin da na santa ba ita ba komai bace, ba 'yar kowa bace. Ce amma yanzu 'yan iska da manya sun ɗaure musu gindi, yanzu su suke wadaka. Yanzu kuna ga wani mawaƙi nan ya fito yake caccakar fadar shugaban ƙasa cewa duk Najeriya ba wanda ya bada gudunmawa a zaɓe sama da shi. Duk ya ce in banda shugaban ƙasar ba wanda ya bada gudunmawar da ke ya bayar. Me dalili? Saboda sun yi empowering ɗinsu, sun ba su ƙarfin da za su iya wannan magana. Yes, sun ba su kuɗi miliyan 150, 200, 300. Musabakar Ƙur'ani za a yi, ana neman mota uku a bawa yara sun haddace Ƙur'ani su hana, amma akan waƙa, challenge na waƙa ƙwaya ɗaya sai a rabar da mota 20. Haka ne ko ba haka ba? Ai bai musu komai ba tukunna. Ni har yanzu bai gama cin ubansu ba a gurina ni tukunna. Ba su suka jangwalo ba, su suka yi empowering ɗinsu, suka ƙarfafa su, suka banka musu kuɗi da har suke fitowa su yi tinƙaho su ce ya kamata a yi musu kaza. In ba abin da ya taka ya isa wannan maganar? Ban gane ko kun gane ba. Kuma suwa suka bashi kuɗin, suka bashi damar da yake irin wannan maganganun? Su suka bashi. Da aka kurbu da su kawai, ba ruwanka da su. Alkhabithatu ne lil khabithina, in iska ne da yan banza suka haɗu. Ka ji abin da suke bawa 'yan matan nan da mawaƙan nan da irin damar da ake ba su, kai tsaye za su je su ga shugaban ƙasa. Amma kana ga kwanakin ba Malam Aminu Daura yana faɗa, ya ce da suna ganin shugaban ƙasa duk ƙarshen wata. Ya ce da aka ga suna zuwa su faɗi gaskiya, su ce a gyara kaza, a kula da kaza. Ya ce wata rana sun sauka a Abuja, sun je su sun fita, sun je sun ɗan ci abinci sun dawo, kowa ya zo ya murɗa ki, ya ji ki a rufe, ya murɗa ƙofa, ƙofa ta ki buɗuwa. Sai ya kira ɗan uwansa, akar makalla, ni fa na buɗe ƙofa ba ƙofa ta fi buɗuwa. Ya ce ai ni ma na buɗe, wallahi ta ki buɗuwa. Ai ni ma na buɗe, ta ki buɗuwa. Ƙarshen ta haka suka tattara suka dawo Kano, ganawa da basu yi da shugaba, tun daga nan aka toshe ƙofa. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi mana. Ku bar mu da su, ba ruwanku, bar mu da su. Saboda haka su suka ƙarfafi 'yan matan, suka ƙarfafi mawaƙan, Suka ƙarfafi wannan, suka empowering ɗinsu, suka banka musu kuɗaɗe. Don haka yanzu sun yi ƙarfin da za su fito su yi challenging nasu. Suna tunƙaho yanzu, suna da dukiya, suna da fawa. Da haka za su fito su challenging nasu. Tsuntsun da ya ja ruwa, hi ruwa kan tafka. Ka gaya mun wanne malami ne aka yi empowering ɗinsa, aka taimaki da'awar shi tun da aka fara gwamnatin, wanda yau za a ce malam je ka nemi guri 200 by 200 ko 500 by 500, mu gina ma markazi da makaranta da komai, tunda mun ga kana ƙoƙari kana karantarwa, kuma akalla a harkar siyasar ma ka ba mu gudunmawa? Wa suka yi wa? Amma ku je ku ji mawaƙan nan, gidaje a Abuja, gidaje a Kano, manyan motoci, manyan kaza, manyan kaza, manyan kaza. Ƙaryar banza kawai. Kuma kai ka san ina da bakin magana wallahi. Wallahi kai ka sani ina da bakin magana. Wallahi ina da bakin magana. Ko a wacce gwamnati ne, da wacce ta wuce da wacce take ci yanzu, wallahi ina da bakin magana. Ma ba zai yiwu mu zuba muku ido ku ta yi wa mutane abin da kuka ga dama ba. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka al'amuran mata da kuke gani jama'a, al'amura ne wanda annabi ya yi ta tarewa, ya yi ta tarewa, sahabbai sun yi ta toshe ƙofar ɓarnan nan. Amma Allah ya san da matsiyata suka ɓalle ta, kuma yanzu ga hinan ta zo ta gallabi jama'a. Duk ɗan kirki yanzu yana ganin abin da ke faruwa ba shi da daɗi. Yanzu ni da nake harkar wayoyi, nake harkar abin nan accessories, kayayyakin waya, kwaba, caja, screen guard, wayoyin kansu. Ina da shaguna na har guda biyu a nan bakin abin nan. Ka je ka ga irin shegantakar da ake a waɗannan guraren. Nakan je wata ran ne awa 2, awa 3 a cikin shagon. Ina kallon duk abin da ke faruwa. Duk abin da ke faruwa akan ido na yake. Matasa sun zama lalatattu malam. Wata fa za ta zo sayan waya fa a gurin wani. A nan gurin za su yi arrangement cewa zai bata wayar kyauta. A nan gurin za su sa lokacin da zai je ya zina da ita. Kuma wallahi wata matar wani ne. A nan ta fito kasuwa, a nan suka yi arrangement, a nan suka gama komai. Ɓarnar fa da take faruwa kenan. Wannan dattijon Malam Daura ya zo yana ƙoƙarin tare waɗannan abubuwa, sai gashi an yi ta akan dattijon nan. Masu magana na yi, human right na yi, kowa yana magana, da mai tsamin baki, da mai warin baki, da mai murguɗaɗɗen baki. Kowa yana da bakin magana. Malam Daurawa bai kyauta ba, abin da hukumar Hizba take ba ta adalci, bai dace kaza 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 ba. Wai wata fa da ana hira da ita, wai ta fito sayan kifi ne. Shine wani bawan Allah ya ce kifi dai yanzu tsakanin da Allah a ce sai ƙarfe 11 na dare za a zo sayan kifi. Ya ce Allah wadaran wannan kifi wallahi. Gaskiya ne, duk kifin da zai fito da matar aure ƙarfe 11, Allah wadaran shi. Da dattijo mai shekara 70, me ya zo yi? Kifi ya fito da ke ƙarfe 11 na dare, kuma ya rasa inda zai kawo ki kifin sai bakin wannan hotel ɗin da ake baɗala. Allah ya yi. Da haka yake cewa, la tamna'u nisa'akum al-masajida wa buyutuhunna khairul lahunna. Kar ku hana mata in sun buƙaci zuwa masallaci, amma ku sani ɗakunan su yafi alheri sama da ina? Sama da masallacin. Bari mu karasa wannan hadisi guda biyu sai mu abun nan tun daga jeru ne. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayyuma imra'atin asabat bukhuran fala tashhadanna ma'ana al-isha al-akhira. Annabi ya ce duk matar da ta shafa bukhur, turare, abin da ake cewa bukhur shine turare irin na hayaki wanda mace za ta dumama kanta ko ta turara kanta da shi, wanda za ta ɗauki tsawon lokaci bai bar jikinta ba. Ina fata an fahimta. To duk matar da ta turara kanta da turare bukhur, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tace, ya ce fala tashhadanna ma'anal isha al-akhira, kar ta kuskura ta halarci sallar mu ta ƙarshe, sallar isha, saboda za ta taho da ƙanshin ta zo ta damu mutane, kuma sannan hukuncin ta hukuncin mazinaciya ne. An gane? Wa anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tamna'u ima Allahi masajidallah.
Har ilo dai daga Abu Huraira yake cewa Annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana mata bayin Allah zuwa ɗakin Allah, walakin liyakhrujna wa hunna nafilatun, ko tafilatun ne, tafilatun, yawwa, sai dai su fito wa hunna tafilatun, ay ghairu mutatayyibat, wato babu turare a jikinsu, shine tafilat. Kar su sanya turare, kar su sa shafa wani abu mai kamshi da zai zamanto mutane suna jin wannan kamshi yana damun su, ita kuma tana ɗaukar hukuncin a mazinaciya. Allah ya sauwaƙe. Za mu dakata a nan, za mu tahi biyutuhunna khairul lahunna. Ga hadisi da za mu zo mu karanta sati mai zuwa in Allah ya kai mu, wanda yake nuna mana cewa mace ta yi sallah a gidanta ya fi alheri ta je ta masallaci. Saboda haka mata ku nutsu, ku fahimci waɗannan karatuttukan suna da muhimmanci. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah tara mu cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.